Wata rana bayan an idar da sallah, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai yake cewa, waye a cikin ku yau yake azumi? Sai Sayyidina Abubakar ya ce ina yi. Annabi ya ƙara tambaya ta biyu yake cewa, cikin ku yau wane ne aka yi jana'iza da shi? Sayyidina Abubakar ya ce an yi rasuwa, na je jana'iza. Sai annabi ya tambaya ta uku yake cewa, wane ne a cikin ku ya ba da sadaka yau? Sayyidina Abubakar ya ce na ba da sadaka yau. Sai ya tambaya ta hudun, ita ce cikin ku wane ne ya ziyarci mara lafiya, ya je dubiya kenan? Sayyidina Abubakar yake ce na yi. Sai annabi yake ce ma Sayyidina Abubakar, babu bawan da zai haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu a rana ɗaya face Allah maɗaukakin sarki sakamakon da zai mishi aljanna ne. Gobe in Allah yadda 10 ga watan Muharram, kuma insha Allahu ina sa ran da yawa daga cikin mu za mu azumta idan Allah ya nuna mana. To mu mu kasance mun siffantu da waɗannan siffofi mana, tunda za mu yi azumi ɗaya daga cikin ukun. Kai ƙoƙari ka nemi inda ake jana'iza, ba fatan mutuwa nake ba, amma ka je kamar waɗanda suke zama garin Abuja, da yawa daga cikin mutane suna da masaniyar cewa a National Mosque kusan kullum ana jana'iza. To sai ka yi ƙoƙari ka yi sallan azahar ɗinka ko la'asar a can. Wataƙila ka tarar da jana'iza. Ka yi ƙoƙari ka ba da sadaka ko transfer, kai ko ₦100 ne ka bayar sadaka. Sannan kuma ka nemi wani mara lafiya ka je ka yi dubiya. Ko da a waya ne ka kira wani ɗan uwa ko wata ‘yar uwa wanda bai jin daɗi haka, sai a gaishe su, sai kai ma ka siffantu da waɗannan siffofi. Idan kai haka kuma, to kai ma yadda Allah maɗaukin sarki ta bakin manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi masa Sayyidina Abubakar kyautan aljanna, kai ma ba za a haramta maka ba. Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadunmu ya kuma samu na daga cikin waɗanda za mu shiga da bauta mishi har sai ran da za mu koma gare shi.